Tirƙashi. Alƙali ya yanke wa Sumayya hukuncin kisa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. A wannan lokacin ne Raba Gardama ya je yana roƙon alƙalin. Hakan ne yasa alƙalin ya daidaita hukuncin, inda ya mayar da shi hukuncin shekara 6 a gidan kurkuku. Inda a yanzu haka Sumayya an tabbatar da cewa za ta yi shekara 6 a gidan kurkuku a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Inda alƙaliyar da ta yanke wannan hukunci ta ba wa jami'an tsaro umarni akan su yi gaggawar kama Sumayya su tafi da ita, sannan su je su kulle ta. A ta daga gefe kuwa, Raba Gardama da Presdo sun haɗe kansu domin sanin yadda za su samo wa Sumayya mafita a cikin wannan shiri. Sai dai su Ismail da Kilishi suna nan suna rantsa-rantsan cewa su fa ba za su taɓa bari a samo wa Sumayya 'yanci a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin ba. Sannan kuma duka-duka bayan faruwar waɗannan abubuwa, a ta daga gefe sarki mai martaba yana nan yana shirye-shiryen yadda zai sa ita ma Kilishi a kulle ta. Amma kafin mu ci gaba da kawo muku wannan shirin, muna roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Sannan kuma a yanzu haka bayan alkali ya gama yanke wannan hukunci, Presdo ne ya tashi ya ce, "Ina da ja, ya mai shari'a," inda ya ce, "Executive mai shari'a." A wannan lokacin ne Presdo ya fara zayyano bayanai: "Tabbas duk abin da aka yi Sumayya, ni ma ina da sa hannu a ciki. A ranar da wannan kisa ta faru, ta zo ofishina, sannan na ba ta shawarwari masu amfani waɗanda za su amfane ta." A cikin bidiyon Presdo ya ci gaba da bayyana cewa ni ne na ba ta shawarwari akan cewa ta ɗauki mataki akan duk wani mai yi raina mata hankali da raina mata wayo, inda Presdo ya ci gaba da faɗa alƙaliyan nan cewa kuma Sumayya ta yi hakan ne a lokacin da take ƙoƙarin kare kanta daga farmakin daga Shamsiya da Shamsiya ta kai mata. Presdo ne ya ci gaba da zayyano bayanai, inda ya ce lokacin kuma kisan ta kasance accident, domin Sumayya ta kai Shamsiya ta kai mata hannu za ta mare ta ne, Sumayya ta sa hannu ta tare, sannan ta ture ta. Sakamakon turewar da ta yi ne fa Shamsiya ta mutu. Ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta yi duba akan waɗannan gamsassun hujjoji da na bayyana domin a wanke Sumayya akan cewa ba mai laifi ba ce ba, sannan a tabbatar da kashe Shamsiya da aka yi accident ne, ba da gayya ba, kuma ba da sane ba, sannan ba da ramuwar gayya ba. Haka Presdo ya ce, sannan ya ce, "Ina mai roƙon kotun nan mai albarka da ta tabbatar da adalci a cikin wannan shari'a mai albarka da ake yi. Na gode." Wannan su ne kalaman da Presdo ya yi, sannan ya koma ya zauna. Kilishi kuwa da Ismail cewa suka yi ƙarya ne kawai, kawai su a rataye ta a kashe ta, domin su ba su yadda ma da hukuncin wata 6n ba, don haka shekara 6n ba, don haka kuwa dole ne sai an kashe Sumayya. Idan ko ba a kashe ta ba, to mu fa za mu kashe ta. Ashe wannan magana da suka yi ita ce ta yi matuƙar fusa ta alƙaliyar, inda alƙaliyar ta ce, "To fa komai ma ya wuce, domin a yanzu hukuncin shekara 6 ma da na yanke Sumayya na wanke ta." Yanzu haka dai alƙaliyar nan ta ce, "Na wanke Sumayya daga wannan zargi da ake mata na kisa, sannan na tabbatar da cewa kisan da aka yi I as to accident, ma'ana dai accident ce kisan Sumayya ta yi." Wannan kenan masu kallon mu da masu sauraron mu, sannan kuma mun gode sosai. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo da zuwa Amana Blogs TV.